An yi mata wannan waƙa, akwai rahotanni da suke fitowa da cewa wato wadda take yi mata aiki ta sallame ta daga wurin aiki sakamakon ɗaukakar da ta samu. Kuma daga baya an ce akwai taimako na musamman wanda ka bata. Ko za ka iya mana takaitaccen jawabi game da wannan?
Shi ne Nake magana. Takaitaccen jawabi shi ne, idan an mata waƙa mai zogale ko ɗakin ta kore ta. To, ta kore ta, wannan yasa na ce ni ma zan tallafa bakin gwargwado don ita ma ta samu gurin zogalanta nata daban, dan ita yarinya mai zogale ce. Ni ma lokacin da maka ban sani ba, na ɗauka zogalan nata ne, amma daga baya na gane ita ma yarinya mai zogale ce. To yanzu nake so in zama da ita mai zogalan kanta. Kuma mutane da yawa sun yi ƙoƙarin sun yi wannan, za su ba da tallafi, musamman ya ta injiniya Muntar Suke Malumfashi ya ce zai ba da gudunmawa, Honorable San Dallami ya ce zai ba da gudunmawa, kamar Minista Abdullahi Gwarzo ya ce zai ba da gudunmawa. Kamar mutanen suna da yawa da in zan lissafa maka, kamar Usman Bello Wal ya ce zai ba da gudunmawa. Mutanen suna da yawa wanda mai ake cewa akwai Ibrahim Masaru ma ya ce zai ba da gudunmawa, akwai minista na ma'aikata na noma, shi ma ya ce zai ba da gudunmawa, tunda harkar zogale ce, kaga ya kamata ma zuwa shuka zogale da yawa. To duk mun yi wannan, akwai gudunmawar da za su bata, kuma gudunmawar ta jibanci sana'ar ta ne da kuma rayuwarta a yanzu, dan rayuwarta a da ba irin ta yanzu bace. Dan yanzu in za ta shigo nan, tana shigowa za a ce ga mai zogale, ga mai zogala. To dole sai kai bakin ɗinta yadda za ka taimake ta ta samu gurin zama. Duk wanda ya sai zogale ga inda take saiwa, in ma online ne kake so a kawo maka daga Abuja ma zuwa nan za a kawo ma, ko kuma ta buɗe branch a Kano, ta buɗe a Kaduna, tunda me aka ɗauka ce ta zo. Ni ma kaga in na je wucewa Kaduna zan ci zogala, in ina Kano zan ci zogala. A Abuja ko kullum sai an kai min gida, ko me aka sa ko ba na gida.
A ƙarshe, bayan duk wannan tallafi da ta samu, akwai wasu hanyoyi da za ku bi wajen ganin an yi monitoring ɗinta, wajen ganin ta yi duk abin da ya dace saboda wannan tallafi da ta samu?
Babu ai, me aka ce, duk wata hanya da za mu ba ta wuce wannan. Mu dai mu iya namu, kuma wannan me aka ce tsarin, me aka ce tsarin na Allah ne ai. Saboda duk abin da kai yanzu kai iya naka za ka yi, tunda wannan shirin ai ban muka shirya shi ba, Allah ne ya shirya ya kai ni gurin sun zo sai zo nata nan na ganta, muka haɗu ne waƙar, kuma har Allah ya kawo ni lokacin. To yanzu ba za ka hana Allah kuma ya aike shi ba.
Raba ka da hajiya lafiya.
Zogala wannan in hanyar cin abinci ta zogala take, to alhamdulillah. In kuma ba nan ba ne, kila a ce kuma wani layin ne hanyar arzikin ta ko hanyar cin abincin ta, to ba za ka hana ba wannan. Mu dai za mu iya namu ne na zahiri wanda muka gani. Abu sana'a da take yi wata iya zogale ne, to ba za mu kauce a nan ba, saboda kan mu ɗauko wata sana'a da bata iya mu ɗora ta akai. Abinda ka iya a nan za mu iya taimakon ka. Wannan kuma sauran na Ubangiji ne, sai dai mu yi fatan Allah ya riƙa mata. Wa'inda kuma suka ba da gudunmu wannan, Allah ya taimake su ba don halin ba. Na manta me aka ce, Nuru ba da ma ya ce zai ba da me aka ce gudunmuwa akan harkar zogalan nan. Duk dai mutanen suna da yawa da yawa inda suka ce su ma suna so su ba da gudunmawa idan wannan abun ya tashi. To kaga ai me aka ce, zan ji daɗi. Waƙa na yarinya Allah ya kawo ta ɗaukaka. To duk yadda za ka yi a nan ka taimake ta na mutunta ɗaukakar da Allah ya bata da kuma ita sana'ar da Allah ya ƙara ma mai aikata daraja, da ni ma kaina da wannan waƙar, duk inda ka juya mai zogale, mai zogale, mai zogale. Kaga da ban yi waƙa ba da ba wannan labarin kenan. Tunda yanzu kai ma kana labari ne akan wannan, kuma yanzu waƙar nan tana kan ta biyu ko ta uku akan me aka ce on trending. Kaga duk Najeriya kenan, a waƙar Hausa dai ita ce ta uku. Ka gane? To ina ganin nagode Ubangiji, nagode da ya bani wannan me aka ce nasibi ko kuma Dama da Allah ya haɗa da wannan yarinya, ni kuma ne wannan waƙa, kuma Allah ya kawo min wannan ta goma shi a cikin ta.
dama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.